بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar Asabar ce da ta daidai da 18 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1433, daidai da 3 ga watan Nuwamba shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 57 daga cikin karatuttukan littafin Alfatwa Alhamawiyyatul Kubra, wallafa Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Malam yana bayani dangane da maganganun da aka samo daga malaman farko na daga sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa dangane da fassara aƙidun musulmi game da ayoyin siffofin Allah da hadisai da ke siffanta Allah. Yana ɗibo maganganu daga babban malami al-Imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Khafifin, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Malam ya ce wa na'taqidu anna al-ubudiyyata la tasqutu 'anil 'abdi. Mun kudurta cewa ibada, bautar Allah, ba ta faɗuwa akan bawa. In dai kai bawa ne, to bautar Allah ba ta sauka akan ka ba. Ma aqala, matuƙar yana da hankali bawa. Wa alima ma lahu wa ma alaihi, kuma ya san abubuwan da yake lallai ne ya gabatar da su da kuma abubuwan da suke akan shi. Fa yabqa ala ahkamil quwwati wal istita'a, don haka bawa sai ya wanzu a bisa hukunce hukuncen ƙarfi da iko. Ma'ana hukunce hukuncen ƙarfi da iko su ne hukunce hukuncen da za a ce in dai kana da ƙarfi to yi kaza, in dai kana da iko to yi kaza. To matuƙar bawa yana cikin hankalin shi, bai haukace ba, bai suma ba, hankalin shi bai gushe daga gare shi ba, ya san cewa kaza in yi daidai ne, kaza in yi ba daidai ba ne, to wannan bawa shine yake ɗauke da ahkamul quwwa wal istita'a. Zai iya kaza to yayi, kaza ba zai iya ba ya bari. Iz lam yasqut zalika 'anil anbiya was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, domin kuwa ire-iren waɗannan dokokin ba a sauke su akan annabawa, wato ba a sauke wa annabawa su ba, da siddiƙai waɗanda Allah ya amintu da gaskiyarsu, da shahidai waɗanda Allah ya karɓi mutuwarsu ta shahada, wasalihin, da bayin Allah na gari. Ma'ana dole annabi zai yi sallah, to annabi haramun ne ya sha giya, to kai ma haka, haka siddiƙai, haka kowa da kowa. Wa man za'ama annahu kharaja min riqqil ubudiyya ila fada'il hurriya, wanda duk ya cewa shi ya fita daga ƙangin bautawa Allah zuwa ga fili da sarari na ‘yanci, ta hanyar yana da ‘yancin ya aikata duk abin da yake so, bauta Allah ba dole ba ce a kan shi, bi isqatil ubudiyya, ta hanyar sauke ibada a kan shi. Duk wanda ya ce an sauke mishi ibada, shi ba dole ya bauta wa Allah ba, kuma yana da ‘yancin ya ci kowace dukiya, yana da ‘yancin ya sadu da kowace mace, yana da ‘yancin ya sha duk abin da yake so, yana da ‘yancin ya aikata duk abin da ya so. Wal khuruj ila ahkamil ahadiyya, ya kuma yi da'awar cewa ya fita zuwa ga hukunce-hukuncen 'yan wahadatul wujud. A taƙaice fassarar wannan ahadiyya kenan, wanda ya rijistarin kanshi ya shiga cikin 'yan wahadatul wujud, cewa kowa Allah ne, komi Allah ne. To in ya tabbata kowa Allah ne, kaga ba ibada. In ya tabbata komi Allah ne, kaga ba wanda za a bautawa. To duk wanda ya da'awar shi ya fita daga wannan tsari na bautar Allah, ya fada cikin 'yan ahadiyya al-mabda'iyya, waɗanda suke da aƙidar mabda'iyya. Abinda sufaye suke nufi da ainihin al-mabda'iyya, kalmar daga mabda ne. Mabda a wurin sufi shine Allah. To idan sufi ya ce hazal mabda, yana cewa wannan shine Allah. To in ya ce mabda'iyya, to al-ilahiyya, wato ya shiga cikin al-ahadiyyatul ilahiyya, wato ya shiga cikin wahdatul wujud, yana ɗaya daga cikin alloli.
Waɗanda kuma suka cancanci a kira su alloli ɗin, bi ala'iqi ko al'akhiriyya, ma'ana ya fita daga dukkanin wata alaƙa al'akhiriyya, wato ta lahira, duk wani nauyi da ake bincike a lahira, to shi ya fita daga wannan nauyin. Wanda duk ya riya haka, jama'a ku ji, fa huwa kafirun la mahalata. Wannan kafiri ne ba makawa, ba tawili, ba wata fassara. Ma'ana kafiri, kafiri ba kafiri alal millati ba, kafiri anil millati. Ku bambance. In aka ce kafiri alal milla, wato yayi wa addini tawaye amma bai fita ba. Amma kafiri kafirun anil milla shine ya kafirce, ya fita daga addini. To duk wanda ya riya haka ko, to wannan mutumin ya zama kafiri. Shine Bahaushe ke cewa turun kafiri, wato zunzurutun kafiri, irin Fir'auna da Hamana, irin George Bush da Blair. Sai malam ya ce babu makawa, illa man i'tarahu illatun, sai dai fa wanda wata rashin lafiya ce ta mamaye shi. Idan wata rashin lafiya ce ta taɓuwar hankali ko motsuwar hankali, kamar yadda zaka ji, in ya zo saboda taɓuwar hankali ya ce jama'a ni Allah ne, ko kuma ni ba dole in yi ibada ba, ko kuma ni ba dole ne in kiyaye kaza da kaza ba, to a nan ba za ka kafirta shi ba. Amma in dai lafiyar shi kalau, ba wata illa, to kafiri ne. Aw ra'fatun sara ma'tuhan, ko kuma fasara ma'tuhan, ko kuma wata cuta ce ta same shi wadda ya zama mai taɓuwar hankali. Ma'atuh shi ne wanda aljanu suka taɓa hankalin shi. Au majnunan, ko kuma wanda hankalin yanzu ba taɓuwa ba ce, hankalin ya ɓace gaba ɗaya. Ku kiyaye, akwai bambanci tsakanin ma'atuhan da kuma majnunan. Ma'atuh shine wanda za a gan shi gala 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 haka, bai da cikakken hankali, shine ma'atuh, sai a ce shafar aljanu, taɓuwar hankali. Majnun kuma haukan ya bayyana ƙarara. Aw mubrasaman, ko kuma wanda buguwar kai ta same shi. Wato nan ba hauka ne asali na aljanu ba, kamar wani haɗari ne ya kai sai kan shi ya bugu, wannan buguwar kai sai ta ja mishi, shikenan sai kwakwalwar ta tabu. Wato abin da ake nuna maka, sai dai in hauka ne ko taɓuwar hankali ko motsuwa ta same shi ko ta wace hanya. Wa qad ikhtalata fi aqlihi, saboda haka an samu wani cuɗani a cikin kwakwalwar shi, aw lahiqahu ghashiyatun, ko kuma wani abu ya zo ya lulluɓe kwakwalwar shi, tsakanin kwakwalwar shi da hankalin shi, to an samu wani shamaki, wato an samu cut kenan. Irtafa anhu ahkamul aqli, to wannan hukunce hukuncen hankali sun sauka daga kanshi, an ɗauke mishi. Wa dhahaba anhu tamyiz wal ma'rifa, kuma iya bambance hukunce hukuncen shari'a ya kau daga gare shi, haka sanin Allah ma ya kau daga gare shi. Fa zalika kharijun anil milla. To in dai ba irin waɗannan illolin ba ne suka same shi ko har ya riya cewa shi fa ba dole ne ya bi shari'a ba, to wannan mutumin kharijun anil milla, ya fita daga addinin musulunci, mufariqun lishari'a, kuma ya rabu da shari'ar da Allah ya aiko annabi da ita. Kenan yanzu jama'a kun ga ashe malaman Ahlus sunna ba wai ba sa kafirta mutane ba ne, amma ba sa kafirta mutane kai tsaye, sai su ne suna lura da abubuwan da za su sa mutum ya kai ga kafirci. To na daga cikin abin da zai kai mutum ga kafirci wanda ba za a kafirta shi ba ko, shine taɓuwa hankali da dukkan nau'o'in shi, abin da karatu yake son ya ce ke. Amma in dai lafiyar shi kalau, babu tursasa shi, ba siɗi, ba saɗaɗa, ba rashin lafiya, ba motsuwa, ba wata matsala, ya zo ya ce jama'a sallah ni ta sauka daga kaina, jama'a ni kowace mace ta halatta mini, to in dai ya faɗi haka to kafiri ne jama'a. To kun ga wannan irin aƙidar, irin ta ce aƙidar da su Kaulaha suke da ita, la mahalata. Duk wani wanda zai taso a yanzu ɗan shekara 30 ko ɗan shekara 25 ko ɗan shekara 40 ko wani mai son zuciya da ike yayi zamani da su, ya ce ba su halatta wa kansu waɗannan abubuwa na ɓangarorin shari'a ba, ƙarya ike yi. Sai ya zama duk garin da ka shiga a Najeriya nan, tun daga nan har ko'ina, har Lagos, Inda duk Kaulaha ya je a yanzu, sai ka je ka samu wata da aka ce matar shi ce. Ban san ko ka san haka ba. Tun daga Zaria har Sokoto har Katsina har Kebbi har Kano har garin Lagos har ƙasashen Ibra da ƙasashen Igala da sauransu kaf, sai da aka ɗaura mishi aure, ko da kwana ɗaya zai yi a can, kuma ya baro mata huɗu nan, kuma sai a ɗaura mishi aure da ita. In ya tsallake ta shi kenan. Ka je ka saurari kaset ɗin nan, Tankaɗe da Rairaya, a inda Sidi Ali Sokoto ya rinka bayyana ire-iren waɗannan abubuwa. Da ya je Igala land, ƙasar Igala, irin ɓarna da ta'adin da ya je musu. Waɗannan matan suna nan har yanzu, za ka ji an ce ai matar Kaulaha ce, amma kuma sai ka ji wai ta yi aure, amma kuma ana cewa matar Kaulaha. Don haka duk lokacin da lokacin maulidi ya zo, za ta yi maulidi a ƙofar gidanta, za ta yi maulidin Annabi, za ta yi maulidin Kaulaha. Kuma tana da miji a yanzu fa, amma a matar Kaulaha take. Yanzu wannan ba hila ba ce? Hila ce. Kana da mata huɗu, ka je ainihin Kano, sai a samu budurwa, sai a ɗaura maka aure da ita. In ka tashi tafiya ba sakin ta kai ba, kawai sai ka tsallake kai gaba. In ya isa Katsina haka, in ya ko ina haka haka, banda dukiyoyin jama'a da za a yi ta ɗibowa. Waɗannan ɓarnar da ike Bahaushe a arewa bai gaji rubutu ba. Malaman tarihi sun san me nake nufi. A cikin tarihin Hausa, Hausa ba sa rubuce-rubuce su aje. Ba a tattara waɗannan abubuwan an rubuta ba, in ban da littafi ƙwaya ɗaya da na san Malam Mai Gari ya rubuta, wani profesan mu daga Jami'ar Bayero, wanda sai da 'yan ɗariƙa suka yi yunƙurin su kashe shi a halin fashi a gidan Kaulaha ya girma. Ya zo ya thesis ɗin shi na PhD akan Sheikh Iyas As-Sangali, ya kawo cikakken tarihin Kaulaha, ya faɗi duk irin waɗannan shegantakun da ke ciki. Shi faɗan gidan ne, su ne muridan tafiyar. Sannan su Sidi Ali Sokoto nan kuma su ne masu masaukai, waɗanda su sun san duk shegantakar da ake yi. A lokacin da ya zo nan anguwanmu Muciya, a nan gidan ainihin wannan mutum aka sauke shi, Alhaji Hamisu ɗan Ƙabalu. A cikin matan shi ya rinka kwana, ɗaki ɗaki ya rinka bi. Na gode Allah da wannan magana ba ina faɗa muku ita a yanzu ba ne, sai da nan nuna Alhaji Hamisu a gaban 'yan sanda na faɗi wannan maganar lokacin 1995 October da muka yi wa'azi, aka yi hayaniya, muka je aka zauna. Na ce a'a, ba abin da za ku gaya mana yau me ba mu sani ba, ai ba yara muke ba. Ya ce to Malam Awalu, mu je dai mu zauna lafiya. Na ce ina zaman lafiya bayan ka ɗibi matanka ka ba shehunan ɗariƙa suna ta ci? Sai ya sadda kai. Shi ne sa Alhaji Usman Mai Agogo suka ce taɓe su kansu yan izala abin ya fi ƙarfin su, wannan izalatul izala ke da sai suka sun da kai. To jama'a, wanda duk ya halatta wa kanshi farjin wata mace wadda ba tashi ba, ya halatta wata dukiya wadda ba tashi ba, ya halatta wani rai wanda bai halatta mishi ba, wannan ya zama kafiri. Ko da bai sadu da matar ba, ko da bai sha wannan abu ko bai ci ba, halattawar kawai kafirci ne, balle aikatawar a aikace ya tabbatar da ya halatta wa kanshi ne. Saboda haka akwai aiki akan Ahlus Sunna, wato Ahlus Sunna da suka fara da'awa a Najeriya, da ba hayaniya da ruɗu suka ba da ƙarfi ba, da sun ba da ƙarfi akan karatu, da da'awar Ahlus Sunna ta wuce yadda ake tunani. Amma lokacin da Ahlus Sunna suka bar karatu suka ci gaba da ruɗu, dama su waɗancan ruɗun suke so, da suka ji abin ya dawo ruɗu, su ma sai suka fito. Da haka yanzu sun fito da ƙarfinsu ne.
Kuma sun samu wasu 'yan boko daga cikin 'ya'yansu suna ƙoƙarin justifying abin da iyayensu suke kai daidai ne, kuma babu dalilin da za a kafirta su, domin kafirta su samar da rabuwar kai ce a tsakanin musulmi. In aka ce a tsaya a waiwayi menene ya haifar da rikicin tun farko, sai a ce a'a, to ba za a waiwayi rikicin ba, babu sauran burbushin rikicin, a'a, yanzu ne ma ake kan wannan rikicin. Saboda haka ku fahimci waɗannan abubuwan jama'a, ku fahimci waɗannan abubuwan. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Malam yake cewa wa man za'ama, wanda duk ya cewa, wa man za'ama al-ishraf 'ala al-khalq, wanda duk ya al-ishraf, wato shi wakilin Allah ne akan halittun Allah, shine al-ishraf, wato shi coordinator Allah ne, wato kamar shine Allah ya wakilta ya rinka determining wane dan aljanna ne, wane dan wuta ne, wane za ka yi arziki, wane za ka yi sa'a. Wanda duk yake riya irin wannan ishrafi alal khalq hatta ya alama maqamatihim, har ya san maqamin kowa, wane an je lahira kai aljanna zaka, wane kai ko wuta zaka. Shi yasa za ku ga tun a nan duniya suke yanka kubobi da yan mabudai suna rabawa mutane. Wa miqdarahum inda Allah, da kuma ainihin yarya cewa ya san miqdarin kowa, ya san matsayi da darajar kowa a wurin Allah. Bi ghairi al-wahyi al-munazzal min qawli ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, ba tare da wahayi wanda aka saukarwa daga maganar manzon Allah ba, wato ba manzon Allah ne ya faɗa maka wani dan aljanna ne, wani dan wuta, wani zai kaza, wani kaza zai same shi. Duk wanda ya riya haka fa huwa kharijun anil milla, wannan ya fita daga addinin Allah, ya zama kafiri, turin kafiri. Wa man idda'a annahu ya'rifu ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Wanda duk ya riya cewa ya san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗi kaf, to ya wayi gari cikin fushin Allah. Me wannan magana take nufi? Ba ana nufin wanda zai da'awar wai sanin sunna ba, ba wannan ba. A'a, ma'ana abin duk da manzon Allah ya faɗi akan wane da wane da wane da ma'ana a zamanin annabi ai kana jin annabi yana cewa wane dan aljanna ne, wane dan aljanna ne. To daga cikin sufaye akwai waɗanda wai sai suka ɗauki wannan wato wata ka'ida ce annabi ya bayar wadda daga baya za a ci gaba da faɗi, mu ma a zamanin mu sai a ce to wane ma dan aljanna ne, wane ma dan aljanna ne, sai a ce me? Sai a ce bi qauli rasulillahi. Wato in baka zauna cikin dariƙa ba baka ji kafirci ba. Zaka ji ne wani ya riƙe nassi irin wannan cewa to ba manzon Allah ya ce Talhatu dan Ubaidillahi dan aljanna ba ne, eh to wani kai ma dan aljanna ne, ko manzon Allah ne ya faɗi. Ita ce magana da Ibn Taymiyyah yake magana. Wanda diyar ya cewa ya san maganar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi akan wane da wane da wane, to ya wayi gari cikin fushin Allah. Wa man idda'a annahu ya'rifa ma'al al-khalqi, wanda diyar ya cewa ya san makomar halittu, ya ce wane zaka tsiyace daga baya, wane ranar lahira wuta baka, wa munqalabahum, da kuma makomarsu, wa annahum ala ma za yamutuna, ya ce kuma ya san akan abin da za su mutu, wa yuhtamu lahum, ya ce ya san yadda za su cika, ya ce wane zaka cika da imani, wane kuma zaka mutu kana kukan jaki. Haka ba suka yi ta yi. Shi yasa lokacin wai sun ɗauka yan izala yan ɗariƙa ne, dan ɗariƙa ne yake tsoratar da shi da ƙarerayin shehunnai. Kana hidima in ka daina sai shehi ya ce ranar mutuwa ka zaka mutu kana kukan jaki, sai ka dawo kai sufa gaban shi ka tuba, sai ka zo kai linkin ka ci gaba da hidima, shikenan ya ce to an yafe maka. To da haka da aka fara izala sai suka ɗauka 'yan izala za su ji tsoron an yi wannan, sai su tashi sai su yi magana, sai su ce sai ya mutu yana kukan jaki, sai suka ji ba a jin tsoron su. Yau dama an san ƙarya ce, waɗancan ma dan jakuna ne su ma. Ina fata an gane, ƙarya ce dama wallahi, kai ka san ƙarya yake, shi ya san kai ka san ƙarya yake. To me zai tsorata ka? Ba abin da zai tsorata ka. Na iya tuna a lokacin nan Alhaji Audu Gurgu ya zo yayi wani wa'azi a nan masallacin nan nasu, wannan dan masallaci da kuke gani a nan Muciya a can saman yan awaki. To masallacin da an daɗe, mu dai na mutuni an riga an ware nan gidan Alhaji Lawal direba, in kai ba dan izala ba ne ba za ka zo ba.
Amma nan su Alhaji Audu dama da yake asali tsofaffi tsofaffi ne suke zuwa, to don haka an daɗe su ɗariƙu ɗariƙun na zuwa, sufaye sufayen na zuwa, su kuma izalu na zuwa. To wata ran su Alhaji Audu sai miƙe sai wa'azi da magariba. Da ya wa'azi da magariba, sai wani wanda yake shine limamin anguwa a yanzu sai ya tashi ya ce to Shanuna ba zai cika da imani ba. Haka suke cewa Alhaji Audu Gurgu, Shanuna ba zai cika da imani ba. Tun da ya fara faɗin irin wannan magana, to mahaifiyar shi tana gida sai ta jiyo, sai hankalinta ya tashi, ta kira shi, Shanono, ka fara faɗa da malamai, wallahi ba ruwana. Ya ce wane ne ma? Ya ce sai in koɗa mishi mari. Ta ce la ilaha. Sai ta ce a nemo Alhaji Usman ya kai shi wurin malamai a mishi tofi, ya fara tabuwa. Wai malam ya ce wallahi sai in koɗa mishi mari. Ina tabbatar ma an yi wannan yau kusan shekara 40, har yanzu fa ba sa magana. Har yanzu Alhaji Audu Gurgu da wannan tsohon ba sa magana, kuma bai wuce gida bakwai tsakaninsu ba. Kai, waɗannan mutane malam, ai wallahi ku rabu da mu kawai, mu mun san su, su kuma sun san mun san su fa. Wallahi ko sai dai su je wani wuri su barazana. Wallahi ko, amma dai mu kan alhamdulillah, Allah ya tsare mu. Malam yake cewa wa annahum ala ma za yamutu na, duk wanda ya riya cewa wai ya san akan abin da halittu za su mutu akai, wa yuhtamu lahum, ya san yadda ƙarshen su zai zo, wani za ka yi ƙarshe mai kyau, wani za ka yi ƙarshe mara kyau, bi ghairi wahayi min qaulillah, ba tare da wahayi ba yake faɗin haka daga Allah, wa qauli rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ba tare da faɗin manzon Allah ba, wato ba aya ce ba hadisi ba ta faɗa haka. Yanzu misali Abu Lahab ko tun kana da rai zaka iya cewa wannan kafiri zai mutu saboda ga aya ta sauka a kai shi. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul zaka iya cewa zai yi mummunan cikawa. Me yasa? Saboda waɗannan tun suna da rai Qur'ani ya tsine musu kuma an faɗi yadda ƙarshen su zai kasance. To haka nan duk wani wanda manzon Allah ya mummunan shaida akan shi, to in ba da irin wannan ba, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to ya wayi gari cikin fushin Allah. Ma'anar wannan kalmar kenan, wato a larabci sai a ce ba'a bi ghadabin min Allah, wato sanda ya tafi kafin ya je maganar lafiya kalau yake, yanzu ko da ya je maganar ya dawo sai balarabe ya ce ya dawo da fushin Allah. To bahaushe shi bai cewa ya dawo da fushin Allah, sai ya ce ya waye gari cikin fushin Allah. Sai ya ce gashi nan wa gari ya waya, kai gari ya waya, wai kai ka waye gari cikin fushin suwana da suwane. Ina fata an gane. Malam ya ce wal firasatu, ita kuwa firasa ita ce hasashe da Hausa, hasashe haqqun ala usulin zakarnaha, ice daidai ce firasa. Yanzu malam Ibnu Taymiyya yana so ne kar ka shiga rudani. Akwai firasa, to firasa ma za mu zo mu ji ta. Akwai ta imani, akwai ta ƙarya, akwai ta ɗabi'a. Ina so in takaita muku ne. Mecece firasa? Ita ce sai ka dubi wani sai ka ce kun ga wannan, eh, to ba zai kyakkyawar cikawa ba. Wannan magana da ka faɗi ba ka faɗe ta ne kawai saboda ƙarya a ce kai wali ba ne, a'a, ka dubi wasu abubuwa ne na dangane da cin zarafin imani da wasu abubuwa, sai ka ce wannan ba zai cika da imani ba. Misali, irin wannan firasa tana iya yiwa a yi ta saboda ƙarfin imani. To akwai kuma wadda take ta 'yan ɗariƙa ce, ita kuma ƙarfin yunwa da dauɗa da ƙishirwa da jiri da za ka azabtar da kanka, ita suke kira ta riyaba. Sai a ce yana riyaba kanshi ne saboda yana so ya zama mai firasa, sai rinka zama da yunwa da kishirwa da dauɗa, baya taje kai, baya komai. To wahalhalu in suka yi wa jikin shi yawa, to sai kwakwalwar sai ta fara responding, sai ta fara faɗo mishi wasu abubuwa, sai ya rinka faɗi. Wannan firasa ce, za mu zo mu ji karatu a kanta. Sai kuma wadda yake ta halitta ce. Wannan ta halitta masana ne suka yi magana a kanta, sai su ce in ka ga mutum da ɗan ƙaramin kai, To mai ɗan ƙaramin kai to yana da ƙaramar fahimta, yana da ainihin wato saurin mantuwa, yana da saurin bacci ya ɗauke shi, yana da sakarci, yana da rashin lura da abubuwa. Mai babban kai kuma, mai ƙaton kai, yana da fahimta, yana da kaifin riƙe abu da sauransu. Sannan wanda ka gan shi da babban ƙirji, shi kuma yana da juriya, yana da kaza, yana da kaza. To yanzu wannan firasa ce kawai kake yi. A wace aya ko hadisi ka karanta cewa mai ƙaramin kai ba shi da fahimta? Amma firasa ce wadda malaman sunna sun tabbatar da ita. In ka je ka karanta littafin At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim, babi guda ware mata can ƙarshe ƙarshen Tibbun Nabawi, mai babban kai, mai ƙaramin kai, mai kaza, mai kaza, mai yan mutsi mutsin ido ga irin ɗabi'un shi, mai shafkeken baki ga irin ɗabi'un shi, haka mai katon hanci ga irin, duka kaga daga halittu sai a karanci wani abu wanda zai biyo baya kuma sai ya zama haka. To wannan firasa ce, ba likitanci ba ne. To shine ina so ne nan yanzu ku gane mecece firasa, kuma me alaƙar wannan karatun namu da firasa. Ana maganar wasu ne waɗanda suke faɗin abu na gaibu, a ce wane za ka yi kyakkyawar cikawa, wane ba za ka yi kyakkyawar cikawa ba, wane za ka yi kaza, wane ba za ka yi kaza ba. To bayan da gama kawo waɗancan, sai Ibn Taymiyya yake cewa wal firasatu haqqun, amma fa ita firasa kuma daidai ce ala usulin zakarnaha, a bisa ƙa'idojin da muka ambace ta akai. To waɗannan ƙa'idoji ina so za mu karanta, ga sunan a ƙasa. Ibn al-Qayyim ya kawo tattaunawa akai, don haka jama'a sai a bi a karanta saboda a ɗan fa'idantu. Yace naqala al-Imam Ibn al-Qayyim an ba'd al-ulama iddata ta'rifat lil firasa. Ibn al-Qayyim ya ɗauko fassarori daban-daban daga malamai, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Bayan duk da ya gama ɗauko waɗannan fassarori, wa qad arrafaha huwa, amma shi Ibn al-Qayyim kuma sai ya kawo tashi fassara. Faqala, sai ya ce hiya khatirun, tunani ne ya hajimu alal qalbi, wanda ke mamaye zuciyar mutum, yanfi ma yudadduhu, wanda yake kore duk abin da ke karo da wannan tunanin. Wato wani tunani ne zai mamaye kwakwalwarka ko zuciyarka, to wannan tunanin kuma duk wani abu da yake karo da shi a cikin zuciyar sai ya kawar da shi, sai zama kawai wannan tunanin ne. To idan wannan tunanin ya riga ya gamsu a zuciya, idanuwa kuma su ma sai su suranta, to sai baki ya furta. Sai ka ji wane ya ce kaga wannan yaron, eh to zai yi albarka, saboda zuciyar ta riga ta gamsu da wannan tunani, kuma zuciyar ta wannan tunanin ya kawar da cewa yaron ba zai albarka ba. Amma kawai abin da ake jira shine bakin ya furta. To da bakin ya furta sai a ce firasa, sai a ce ya yi hasashen cewa yaron zai albarka. Me yasa? Sai ya ce saboda ya gamsu a zuciyar shi yaron zai albarka, saboda wasu dalilai waɗanda suka tabbatu a zuciyar shi. Sai ce yasibu alal qalb, wannan tunanin yakan faɗo wa zuciya ne, an gane, kawsubil asadi alal farisa, kamar yadda zaki yake faɗa wa dabba, kamar yadda zaki yake faɗa wa ainihin dabba, haka irin wannan tunani yakan faɗo a zuciya. Wallahu alam me ya dan haka suka kira shi firasa. Ma'ana kamar yadda zaki idan ya ga dabba sai ya afka mata ya danke ta, to haka wani tunani sai ya afko sai ya danke zuciyarka, sai zuciyarka ta gamsu. Da zaran zuciyarka ta gamsu shikenan, to da zaran ka faɗa shikenan. Ko kun fahimta jama'a? A wannan munasabar ku yi haƙuri, kuma duk wanda zai saurare ni a wannan kaset ɗin ya yi haƙuri da wannan misalin da zan buga. Mai yiwuwa ba zai ji daɗin shi ba, ko da ba mugun misali ba ne, kyakkyawan misali ne. Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya gafarta mishi, ya amince mini amincewa ta ƙarshe, don wata magana ce zai faɗa min sai da ya shigar da ni har cikin ɗaki, kuma ya ɗora ni a kan gadon shi, muka zauna ni da shi, ya ɗauki hannun shi sai ya ɗora hannun shi akan hannuna, sai ya ɗora akan cinyata, sai ya faɗi wannan kalma ya ce, Malam Albani, na amince maka duniya da lahira.
Ya ce wata magana zan gaya ma. Ya ce a duk duniya ba abin da nake buri sai waɗannan yara. Akwai 'ya'yan shi guda biyu, Yahaya da Isa. Isa shine babba, haka nake ji, Isa da Yahaya. Sai ce a duk duniya ba abin da nake so sai yaran nan su yi karatu. Sai na ce in Allah ya so yaran nan za su yi karatu. Sai fashe da kuka. Sai ce za su yi karatu. Na ce in Allah ya so yaran nan za su yi karatu. To mun kai ƙarfe 1 na dare muna hira a wannan gadon. Bayan lokaci duk na yanke muku sauran abubuwa. Azumin bana da ya ƙare, mun san na gaya muku ina yawo da rediyo na, ina ta jin tafsiran malamai. To amma wannan yanzu ina jin commentaries ne, jawabai da 'yan jaridu suke ɗaukowa daga malamai masu rufe tafsiri. Sai na kamo wata tasha da safe ta gidan rediyo ce, kamar ko gidan rediyon Sahara. Sun je gidan Bawa Mai Shinkafa, ashe sun ɗauko tafsirin da aka yi a gidan. Wannan ɗan nashi Isa shi ya tafsirin. Wato da na ji aka ce tafsirin gidan Ibrahim Bawa Mai Shinkafa wanda Sheikh Isa, Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, sai na ji kamar an mun allura, sai na tashi. Ya ba da shawarwari kaza, ya ba da shawarwari kaza, ya ba da shawarwari kaza. Nan take sai na buga wa Mahmud Shira, wani malami ne a Bauchi. Na ce i sauri ka samo min lambar Isa dan gidan Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa. Ya samo mini, shine na buga waya na ce kai dama mahaifinka ya yi maka fatan alheri, to ya tabbata a kanka. Ko kun gane yanzu? Kun ga wannan firasa ce uban yayi, ni na taya shi ne da magana kawai. Daga cikin tarihin da na takaita muku, Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ya ce ya sha wuya, ya ce kuma ya sha wuya ne a hannun Ahlus Sunna. Yana kawo min ne ya ce ka yi haƙuri, don lokacin ina tsakiyar lacca ne akan ruƙuya, mutanen ƙungiyar Izala sun tado da bala'i. Ya ce ka yi haƙuri, ya ce ni na sha wuya a hannun Ahlus Sunna fiye da 'yan dariƙa. Ya ce a garinmu su suka taso ni gaba, suka tasa ni a gaba sai da na rabu da matata, suka sa ta kai ni kotu, ana jiran in je kotu, ni ne malamin su, in zauna a kotu a ci mutunci na, na aika mata da takardar saki. Ya ce wa'azi muka zo Jos, ya ce kawai sai ne sha'awa da Allah ina zan samu ma gida a garin nan, ai ni da na dawo. Ya ce kawai sai wani ya ce ya bani gida in dawo. Ya ce kashe gari na je na kintsa na fito, dama na kosa. Ya ce da na zo na zauna kwana biyu sai Allah ya azurta ni da mutane. Da Allah ya azurta ni da mutane, ya ce waɗannan mutane da Allah ya azurta ni da su, wannan ya kawo min abinci daga Bauchi, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Ya ce sai kuma hasada ta shiga tsakanina da wannan mai gida da ya bani gida a gefen nashi. Na fi shi cin daɗi, na fi shi rufin asiri, na fi shi kaza. Ba mai shinkafa kuma ba ruwan shi, yanzu in ya samu 10,000 ko to za a siyo rago na 3,000, gabjejen rago na 3,000, ragon kuma za a baje shi ne a tsakar gida, kowa ya zo ya ci, ko ba kuɗin kenan. Sai siyo sweet katan guda sai a shiga a raba wa yara. To sai hasada kuma ta kama mai gidan, mai gidan shi ma sai ainihin yasa aka cire mitar wuta. Kwana biyu sai yasa aka yanke ruwan famfo. Ya ce kunci ya sake dawowa. Ya ce na kasa gane me yake faruwa. Ya ce kawai sai aka ɗaga wani gida za a siyar a layinmu. Da aka ɗaga gidan nan za a siyar, sai na buga wani mutumi na waya, da gida za a siyar 70,000, sai mutumin ya aiko min da 100,000. Ya ce na sai katon gida. Lokacin da ya sai wannan gidan shine ya gayyace ni, ya ware wani ɗaki ne katoto daga waje haka, ya kai girman hall ɗin nan namu, sai ya ce ya mai da shi masallaci. Da ƙungiya tana wa'azi shine yake tafsirin, a waje ake yi, ana sassa lasifikoki haka guda biyu guda uku a bi titi haka. Ka san mu Izala akwai shahada, titi ne na Allah kawai sai a tare a ci gaba da tafsiri. In ka zo ba hanya ka hakura ka koma, muna wa'azi sai mun gama, bayan Allah hanya kuma ta Allah ce. Ina fata an gane. To yanzu an samu wuri, ya ce shikenan sai gyara wuri. Ya je ya samu mutanen ƙungiya ya ce to ga wuri an samu a gidan shi, don haka nan ya zama masallaci, nan ya zama wurin tafsiri. Aka ce to madalla. Ya ce ashe sai suka kullace ni kuma.
Ya ce da azumi ya zo an sanar za a fara tafsiri, ya ce ni dai na shirya na fito da Raddul Azhan dina in zauna, sai na ga ba majabaki, ba microphone, ba komai, ba su zo da kayan wa'azi ba, ba 'yan agaji, ga jama'a sun taru ana ta murna, ga masallaci ya samu ga wuri. Ya ce da na kalli yanayin, ya ce sai na fahimta. To a nan ne sai tuntsire da dariya, ya ce ka san ni maraya na girma na sha wuya. Ya ce to wuyar ta mai da ni na fahimci abubuwa. Ya ce saboda wuya an taɓa kai ni gabas, ya ce amma da buri na dawo. Na ce kayi wasa da buri? Ya ce ya yi wasa da buri. Har wasa da buri ya ce ya yi. Ya ce to yana nan da ya fahimci haka kawai sai ya ce jama'a eh dama mun tara ku ne a sanar da ku cewa yau an kaddamar da wuri, amma tafsiri sai gobe. Sai bai waiwai komai ba, ya san su ma sun kunno tasu hasadan ne. Ya ce sai ya sake buga wancan mutum waya, Allah bai ya sake aiko da kuɗi ba a sai spiku. Ya ce aiko mana da 50,000, aka je ce spiku 10 na siya. Ya ce da kaina ni da yara muka yi aikin ɗaura spiku. Ya ce a lokacin nan ba su san cewa Isa yana da izu 45 a ka, Yahaya yana da izu 40. Ma'ana ba dai ka samu masallaci ba, eh za ka yi tafsiri, to ma ga wanda zai ja ma baki. Shine sai ya kawo Isa sai ya ajiye, sai ya ajiye Yahaya gefen shi haka. Sai ce jama'a musulmi, kamar yadda muka samu ci gaba na masallaci da kayan aiki, to majabaki ya yi shawarar cewa ya yi ritaya, ya turo 'ya'yan shi ga su nan, 'ya'yan shi da za su ci gaba da ja mana baki. Don haka wannan ɗan nashi Isa zai ja mana rabi, wannan kuma zai ja mana rabi, kuma majabaki ya ce su yi da ka don ya tabbatar cewa ya karantar da su. Ya ce haka na haɗa musu zafi, ya ce lasifika duk ta kai musu saƙo. Kashe gari aka zo aka yi tafsiri aka ci gaba kwana 3, ya ce sai ga su sun taho, suka zo suka sami ni, to ai malam mutum da mun yi kuskure ai da tara muka ce mun yi kuskure. Ce ha ba kuskure ne kuka yi ba, ai ba wani abu, daidai ne yadda kuka yi, daidai ne ai ba komai, ba komai ai ba komai. Ya ce suka yi suka yi na ƙi magana, shike na aka tashi. To yanzu kaga wannan firasar, wallahi jama'a da na ji wannan sai na ce Allah ya kai wa bawa mai shinkafa wannan burin a kabarin shi. Yanzu waɗannan kuma Malam Abdullahi Pakistan ya yi mana alheri, domin shi ya ɗauki yaron nan ya kai shi Pakistan ya masters ɗin shi bayan ya gama first degree ɗin shi a BUK. Sannan Dr. Aliyu Damau shi ya ɗauki shi ya ba yaron nan. Shi yasa na samu Dr. Aliyu wata ran a falon shi a cikin jama'a, na ce to na tabbatar kai mai ƙaunar mu ne, domin ɗan boko ya ɗauki ƴar shi ƴar boko ya ba malami ɗan malami, kai wannan san yana ƙaunar malamai. To amma Malam Ibrahim ba mai shinkafa yana daga cikin malaman gidan wanda muke zuwa yau yayi tafsiri, mu mu yi hadisi, wannan ya fiqh, wannan ya kaza, ma'ana ya riƙe amanar. To yanzu wannan firasa ce, to firasa ce nashi'atun anil iman, ita ta kai Imamun Nawawi an buɗe mai shago yana kasuwanci, wani malami ya zo siyayya ana kai nawa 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 nawa, ashe shi yana ta nazari, yana ta nazari. Sai wannan malami sai ya ce ina uban yaron na? Aka ce gashi. Ya ce wannan yaron bai dace da shagon nan ba. Ya ce kamar ya? Ya ce wannan yaron zai zama babban malami nan gaba, duk duniya sai an ji labarin shi. Yanzu kaga wannan mecece? Firasatun anil imani, firasa ce wadda nashi'atun anil imani, ta taso daga imani ne. To firasa gaskiya ce, ba a musunta, amma Ahlus sunna suna da bayani akan ta, shine nan muke jin bayanai din. An fahimta? Kun ji fassarar farko. Sai ya ce au nurun, ko kuma a ce firasa wani haske ne, yaqdhifuhu Allahu fil qalbi, wanda Allah ke sakawa a zuciya, fa yakhturu lahu shay'u, sai wani abu ya kyankyasu a cikin wannan zuciya wadda take da wannan haske, fa yaqumu kama khatara lahu, sai furta abu, kuma in ya faɗa sai abu ya kasance kamar yadda abin ya ɗarsu a zuciyar shi. Yaqzifu ila al-ayn, ila al-ayn, to da zuciya ko sai kuma Idanuwan shi sai su ga da wani bai gani ba. Zuciya ɗarsa su abin da wuce ido. To idan ya gani sai ce, jama'a, eh, ina ganin kaza shi ya dace. Kun tuna karatunmu na fiqh sira game da wannan sahabi da yake tambaya Annabi, tsayawa da muka yi anan wahayi ne ko ra'ayi ne? Da ya ce ra'ayi ne, sai ya ce ina ganin mu tashi anan, nan bai dace da mu ba. To irin wannan sai zuciya ta gamsu game da ina ganin in muka yi kaza to ga abin da zai biyo baya. To irin wannan firasa ce wadda takan taso daga ainihin imani. Wa zakara, sai Ibn al-Qayyim ya ambaci anna hadhihi al-firasa ala hasabi quwwati al-iman, tana faruwa ne daidai da ƙarfin imanin kowa. Faman kana aqwa imanan fa huwa ahaddu firasatan, wanda ya kasance ya fi ƙarfin imani to ya fi kaifin firasa, firasa shi ta fi kaifi, ta fi dacewa. Wa bi misli at-ta'rif al-awwal arrafahu al-Qushayri fi risalatihi. Kaga ta'rifin nan na farko, kun san ta'rifin biyu ya kawo. To irin ta'rifin farko irin shi ne Malam Kushairi ya kawo a cikin risalar shi, ar-Risalatul Qushairiyya. Wannan risala dama ta sufanci ce wadda take ƙoƙarin kwatanta sufanci irin na sunna. To a ciki ya kawo wannan ta'arifi. Muna nan da wannan littafin bugu iri daban-daban ma anan, ar-Risalatul Qushairiyya ta malam ainihin Qushairi, dan yaran su Imamu Muslim ne. Yasa lokacin da muke tarihi Imam Muslim, ba ku manta ba, da aka ce Muslim al-Qushairi, sai da na ce kabilar su ɗaya da mai risala al-Qushairiyya. Al-Qushairiyya ba Quraishiya ba fa, Qushairiyya. Wa mimma yustadallu bihi ala al-firasa, na daga cikin hujjojin da ake kafa hujja da su a tabbatar da cewa firasa daidai ce, qauluhu ta'ala, magana Allah da yace: inna fi zalika laayatin lil mutawassimina. Wannan dai abin lura ne ga masu hasashe. Almutawassimina, masu hasashe. To wannan abin lura ne ga masu hasashe, wato masu hasashe su tsaya su lura kuma su yi jawabi, su yi hasashe. Suratul Hujr ko aya ta 75. A qala Mujahid wa ghayruhu, Malam Mujahid da shi da wani malamin cikin malaman tabi'ai suka ce, ay lil mutafarrisina, ai inna fi zalika laayatin lil mutafarrisina, wannan abubuwan lura ne ga masu firasa. Mutawassilina, mutafarrisina, tafsirin shi kenan. To wannan ayar ke tana tara cewa akwai masu hasashe. Wa ila hadha qawl, ka wannan fasara da aka fassara al-mutawassilina da al-mutafarrisina ko, to zabba Ibn Jarir wa Abu Isa Tirmidhi, akan haka Imam Ibn Jarir da al-Imam Tirmidhi suka tafi. Wa nasaba Ibn al-Qayyim hadha al-qawl ila Abbas. Ibn Qayyim danganta fassara ma da Ibn Abbas, cewa Ibn Abbas ya yadda cewa al-mutawassimina al-mutafarrisina. Ba man kaje ka duba cikin tafsirai za ga wata fasar daban kuma, amma ana nuna maka da wannan fassara da ƙarfi, ta samu baya daga malaman gabata da cikin sahabbai, tabi'ai da kuma manyan malaman tafsiri da Ibn Jarir da Ibn Tirmidhi. Kenan tunda har Allah ya cewa kenan a shi wannan fassarar, a cikin waɗannan maganganu akwai abubuwan lura ga masu hasashe, to ashe akwai masu hasashe kenan. To ashe hasashe yana da hali, an gane? Sai kuma ya ce wa ashharu dalilin, amma mafi shahar dalili tadallu bihi ala al-firas, dalilin da kowanne shahara da ake kafa hujja da shi game da firasa, hadith Ibn Umar, hadith Ibn Umar wa Abi Sa'id wa Abi Umama, النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. Ku yi taka ku guji da guji hasashen mumini, domin mumini a dube ne da hasken Allah. Wato in har mumini ya ta wani hasashe a kanka, to yi taka tsantsan kai mummunan hasashe a kanka. In yi mummunan hasashe zai tabbata saboda yana kallo ne a cikin hasken Allah. Wato Allah ne ya haskaka mumini yana ma'ana hadisi na Tirmidhi, gane? Sannan qala at-Tirmidhi, bayan da kawo lambobin Tirmidhi rawaito shi a mujalladi na shafi na 198 ta 1128 da bakwai, kitabu tafsir, babun.
Tirmidhi kuma ya ce hadha hadithun gharib, wannan hadisi gharibi ne. Abin ke nufi da gharibi a nan da'ifi. Tirmidhi ya faɗi cewa in ya ce hadisi gharibi ya shiru ba shi yake nufi. Inna ma na'rifuhu min hadha alwajh, saboda kadai mun san wannan hadisi ne ta wannan hanya. Wa qad ruwiya an ba'd ahli ilmi, sai dai kuma an taɓa ruwaito hadisin daga wasu malamai, saboda raunin hanyar ita ma sai bai ambace ta ba. Sai malam ya ce warawahu Ibn Jaririn, har yau Ibn Jaririn ya ruwaito wannan hadisi fi tafsiri, a cikin tafsirin shi, a mujalladi na 14, shafi na 46, 46. Wa Tabarani, da al-Imam Tabarani fil Mu'jam al-Kabir, a mujalladi na 8, shafi na 121. Wa Abu Nu'aym fil Hilya, da al-Imam Abu Nu'aym a cikin littafin Hilyatul Awliya, mujalladi na 4, shafi na 94. Wal Uqayli, da al-Imam al-Uqayli fi Du'afa, a cikin littafin Kitab ad-Du'afa, a mujalladi na 4, shafi na 129. Wa zakarahu al-Haythami fi al-Majma', al-Imam al-Haythami ya ambaci wannan hadisi a cikin littafin Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid, a mujalladi na 10, shafi na 268. Wa hassana isnadahu, sannan sai shi Haythami ya ce isnadin shi kyakkyawa ne. Wa zakara al-Kinani, al-Imam Abu Tahir al-Kinani ya faɗi fi Tanzihi Shari'a, a cikin littafin shi Tanzihu Shari'atil Marfu'a an al-Akhbar Shani'atil Mawdu'a, a cikin mujalladi na 2, daga shafi na 305 zuwa 306. Wa hassanahu, kuma shi malam Kinani ya ce hadisin kyakkyawa ne. Wa zakarahu aidan al-Ajuli, malam Ajluni ya ambaci wannan hadisi fi Kashfil Khafa, Kashful Khafa wa Muzilul Iltibas sunan littafin kenan, yana bayyana maka hadisan da sun tabbata ne daga waɗanda ba su tabbata ba, a mujalladi na 1, shafi na 42 zuwa da 3. Wa hassana isnadahu, shi ma da ya kawo sai kyautata isnadin shi. Wa qala Shaukani, babban malami al-Imam al-Allamati Shaukani, shi kuwa fil Fawaid al-Majmu'a, a cikin littafin shi mai suna al-Fawaid al-Majmu'a, an gane, fil Ahadith al-Mawdu'a, a shafi na 243 zuwa 244, ba'da an zakara al-hadith, bayan da Shaukani ya ambaci wannan hadisi sai ya ce wa indi, amma ni a wurina, anna al-haditha hasanun li ghairihi. Shaukani ya ce ni a wurina wannan hadisi kyakkyawa ne, amma sai an haɗa shi da wani. Wato kaga yana ishara isnadojin suna da rauni, amma raunin munjabarun, wanda yake da sauƙi don an haɗa shi da wani zai zama hasanun. Wa amma sahihun, Shaukani ya ce amma wai a ce wannan hadisi sahihi ne, fala, wannan koko ɗaya. Wa zakara ba'd ash-shawahid, daga nan ne sai Shaukani ya ambaci waɗansu hanyoyi waɗanda za su yi shaidar wannan ainihin hadisi. Wa zakara Ibn Hajar fil Fath, Ibn Hajar ya faɗi wannan a cikin Fathul Bari a mujalladi na 12, shafi na 388. Wa sakata anhu, amma Ibn Hajar sai shiru, bai ce komai game da shi ba. An fahimta? Akwai wani malami ya biya yi takhrijin Fathul Bari kafin shi, muna nan da littafin, mujalladi 13 ne. Hadisan da Ibn Hajar ke kawowa cikin Fathul Bari, yanzu ba hadisan Bukhari ba fa, hadisan da yake kawowa cikin sharhi, ya yi takhrijin su gaba ɗaya. To wannan hadisin Ibn Hajar ya shiru akan shi. Me yasa ya shiru akan shi? Wallahu alam. Amma galibi idan kaga Ibn Hajarin ya yi shiru akan hadisi a cikin Fathul Bari, ɗayan abu biyu ne yake faruwa, don haka ba a iya yanke hukunci. Ko dai saboda raunin shi ƙarara yake, to yakan yi shiru akan haka, ko kuma saboda hadisin hasanun ne a wurin shi. To bil istiqra, malamai da suka yawaita karatu sai suka gane yakan yi shiru akan wasu hadisan saboda sun kyautatu, wasu kuma yakan yi shiru saboda munin su yayi tsanani har ya bayyana. A ƙarƙashin haka kenan idan Ibn Hajarin yayi shiru akan hadisi a Fathul Bari, ba za ka iya hukunci da shi ba, sai ka bincika. An fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai malam ya ce hadha mujmalu ma qila fi hadha alhadith alladhi yu'addu ashhar al-adilla ala al-firasa.
Waɗannan maganganu su ne dunkulallun maganganun da malamai suka faɗi game da wannan hadisi, wanda shi ne aka mayar mafi ƙarfin hujja da mafi shaharar hujja a wajen firasa. Duk wanda ya zo yana magana akan firasa, ko ya yarda da hadisin sahihi ne ko hasan, ko bai yarda da hadisin ba a matsayin shi na da'ifi ko munkari, ba zai karkara wa'azin shi ba sai ya kawo wannan hadisin, saboda hadisin nassi ne akan matsalar. To amma ko ya inganta shine malamai suka kai suka komo. Ni na karkata akan hadisin nan bai tabbata ba. An samu wani malami a Kano ya rubuta wata risala wadda na yi ƙoƙarin fito mana da ita cikin littafanmu, amma ta sullube a cikin kaya, ta bi rububin dangi. Wata ran za mu gano ta insha Allah. Wani malami ne a Kano ya rubuta littafi kwanan nan ne, ba da jimawa ba, bai kai shekara 5 zuwa 7 ba haka. Yana tabbatar da cewa hadisin nan kyakkyawa ne, kuma yana raddi akan Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani akan cewa hadisin gaskiya bai tabbata ba. Wato shi Albani ya tafi akan bai tabbata ba, shi kuma wancan ya tafi akan cewa ya tabbata, kuma yana raddi akai. To na so in zo mana da wannan dan mu ainihin tattauna, amma dai gaskiya saboda Allah ni na gamsu da rashin ingancin wannan hadisi. Ma'ana hadisin yana da hanyoyi waɗanda suke dukkaninsu da'ifai ne, kuma ba kamar yadda Shaukani ya ce ba, ko da an gwama su za su waye gari su zama hasanun bil majmu'i, domin raunin nasu gaskiya ba rauni ne munjabar ba kamar yadda na gabatar Shaukani yake ishara. Rauni ne kowanne mustaqilli ne da kanshi. Misali, in ka samu wannan hanyar inqita'i ne a cikinta, za ka samu wannan hanyar nakara ce cikinta, za ka samu wancan hanya ibali ne a cikinta, za ka samu wancan hanya jahalatu ainin ce a cikinta. To ire-iren waɗannan ba su ne ake haɗawa su ƙarfafi junansu ba, sai dai su ƙara wa junansu rauni. Kamar hadisin shafar fuska da addu'a, shi ma irin haka ne. Don haka gaskiya wannan hadisin, na'am, ya shahara, shi ake hujja da shi, sai dai bai tabbata ba. Don haka hujja ta ƙare akan maganganun da malamai suka yi na tafsirin waccan aya da kuma waɗansu dalilan waɗanda idan ka je ka karanta littafan Ibn Qayyim, kamar ɗaya daga cikin littafan da za a ishara a nan, to za ka gani Madarijus Salikina fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Na'am. Na'am. Eh. A ba lallai ne ya zama ya ɗauki hadisin ya yi abin nan ba, domin a tare da cewa a zahiri akwai alaƙar tsakanin hadisin da wannan ta'arifin na Ibn Qayyim, saboda akwai kalmar nurullah. Amma koda babu hadisin, Ibn Qayyim zai iya wannan fassara, domin Ibn Qayyim ya sha yin wasu maganganu dangane da sai ka ji ya ce haske ne Allah yake saka a zuciya kaza kaza. Yana da irin wannan in ka kware da karatun littafan shi. Ga littafan shi na inda muka tara su a wuri guda, duk littattafan Ibn Qayyim ne. Kusan duk wani littafi da kake so nashi yana nan a wurin. Zaka je za ka karanta, za ga irin uslubin shi. Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Na'am.
Idan an ɗauki tarihin a matsayin haske ne, Idan ya zama ga wanda ba mutumin kirki ba ne shi kuma fa?
Na'am. Kamar yaya?
Kamar da aka samu wani ya hasashe amma ta iya ma ba musulmi ba ne.
Eh, za mu zo mu tattauna wannan, ihana ce. An fahimta? Sai a samu kamar irin Nostradamus, wani babban kafiri ne ba magujan ƙasar Faransa da ya rinka yin maganganu game da rayuwar nan ta duniya, kuma da yawa maganganun suka zo suka tabbata. Za mu zo mu ɗan tattauna maganganu a kan shi nan, akwai ire-iren waɗannan maganganu. A takaicen takaitawa, yanzu kamar Nostradamus, su kafirai cewa suke the prophecy of Nostradamus, wato annabta shi, wato su suna ganin annabi ne yi maganganu. Misali, da yake a zamanin shi kusan 17 abin nan ya rayu a wajen 16th century ne zuwa cikin 17th century. A zamanin shi babu jiragen sama. To da ya hasashen September 11th za ta faru, sai ya ce za a samu wani ƙasaitaccen birni, wanda wannan ƙasaitaccen birni za a samu wasu dogayen benaye guda biyu, sai a samu wasu tsuntsaye na ƙarfe. Kun ji abin da ya ta'arifi, ya ce tsuntsaye na ƙarfe Za su taso, za su zo, za su daki wannan benaye. Idan suka daki benayen, daga haka rikici zai balle wa duniya, wanda rikicin shine zai kai ga ƙarshen wannan rayuwar. Yanzu kai da kake rayuwa a wannan zamanin, idan ka fahimci me yake cewa, ya ce tsuntsaye na ƙarfe, saboda a lokacin ba abin da zai iya kwatance da shi ba tsuntsu ba, shi ya kama da jirgin sama. Sannan ya ce na ƙarfe. To dama su irin waɗannan prophecies ɗinsu ba a iya gane wasu abu, wasu abin suka faɗi ba a ganewa. Sai ce tsuntsun ƙarfe, ai da Allah ka taɓa jin wani tsuntsu na ƙarfe? To sannan sai ce daga nan ne wannan rayuwa za ta ƙare. Idan kuka dubi daga September 11th har yau, duniya bata zauna lafiya ba. An yi ta gogawa mutane bakin fenti, an ta gogawa ƙasashe, kuma har yanzu September 11th ita ta haifar da abubuwan da yake ta faruwa na rigingimun duniya a ko'ina. Hatta waɗannan rigingimu da muka same su a Najeriya, September 11 ce ta haifar da su, saboda waɗannan sun taso suna sha'awar waɗancan da aka ce sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, shikenan. Tare da cewa September 11th ɗin fa bincike ya nuna cewa ba su 'yan Alƙa'ida ba ne, ba su 'yan Taliban ba ne ba, su kafiran ne da kansu. Amma matsalar kamar yadda waɗannan na Najeriya suke, haka waɗancan suke yi. A Najeriya nan aka yi wani abu, idan su suka dubi cewa wannan abin in sun amshi cewa su suka yi, talakawa ba za su ji haushinsu ba. In aka kala musu cewa su wane ne suka yi, sai kuma su fito su ce eh, su ɗin suka yi, amma fa su ma ba su ne suka yi ba. In ka koma sai ka gane cewa su kansu ba su sanya abin ya faru ba, amma kuma saboda suna ganin za su samu mahamadatun nas, za su samu yabo, za a ji tsoronsu, sai su ce su suka yi. Allah ya zargi irinsa a cikin Alkur'ani, Suratu Ali Imran. Wala tahsabanna alladhina an yuhmadu bima lam yaf'alu, bima lam yaf'alu. Eh, ba su suka aikata ba, amma suna so a yabe su akai. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am.
Kamar yadda manzon Allah ya tambayi waɗannan mutane adadin raƙuma nawa ake Kina sai kwatanta mutanen adadin za su iya kai 1000 ko 900.
Na'am. Eh.
Wannan
A ba firasa bace wannan. Wato a yaƙin Badar da muka karanta tarihi, in ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya tambayi waɗannan mutum, ya tambayi mutum, Qurayshawa su nawa ne suka zo? Sai mutum ya ce bai san adadin su ba. Sai Annabi ya ce to amma abinci fa raƙumi nawa ake yanka musu? Sai mutumin ya ce ana yanka musu raƙumi 9 zuwa raƙumi 10. To sai Annabi ya ce to adadin su ko dai 900 ko 1000 ne. Wannan gogewa ce za ta iya sa ka iya gane haka, ba wai firasa ba ce. Ita firasa babu wani abu da kake gani a nan zahiri, wani abu ne kawai zaka duba shi kenan ka ce gashi kaza kawai shi kenan. Yanzu kamar shi Nostradamus a lokacin shi me ya gani abin nan? Amma abin da yake faruwa, su Nostradamus shedanun aljanu ne kawai, shedanun aljanu ne suke saukar musu da wahayi. Don haka ihana ce. Sai yasa sai malamai su ce ya wulakantu ne, wato aljanu ne ke hudda da shi, aljanu ne suka mai da shi midiya. In suna so su isar da wata magana ga jama'a, sai su saka mishi shi, sai ya faɗa, sai a rinka ganin gwaninta gare shi. Shi yasa za ku ga irin su ko to ba a samun su mutane ne waɗanda suke da ɗabi'u irin na gari, ɗabi'u na gama garin mutane. Za ga su kuma aljanun ta wani ɓangaren suna cutar da su. To sai mu dawo maganar raskwana kuma, don a irin wannan babin ana maganar raskwana. Raskwana mu a Najeriya wani matashi ne guda ɗaya tabbata, amma ko ina a duniya ana samun raskwana. Kuma a tarihi Ibn al-Jawzi, bana iya tuna cikin ɗaya daga cikin tafan shi, shi ma ya taɓa ba da labarin akwai raskwana tun a zamunan su. Wato mutumin da zaka ce kaza kaza kaza, sai ya ce yau kwanan ka kaza da wata kaza da kaza kaza, da ka faɗi kaza sai ya faɗi, da ka faɗi kaza sai ya faɗi. Shi ma ɗayan abu biyu ne: in ma ya zama firasa ce in mumini ne, in ma ya zama aljanu ne shi ma suke aiki da shi. Ina fata an gane. Duk waɗannan abubuwan yana da kyau mu karanta ainihin karatu a kansu. Amma ina son da ku samu littafin ainihin Ibn al-Qayyim mai suna ainihin wato a me yake da suna, a Siyasatu Shar'iyya fi Islahi Ra'i Shar'iyya ne, littafin Ibn al-Qayyim.
Rubuta jama'a, ya yi kama da na malamin shi akan ba usulin siyasa ba, siyasa. A shi nan mun sha kawo littafin muna hujja da shi. Tuna min sunan littafin. Usulin siyasa, siyasatu shar'iyya. Ina magana ne dai game da ire-iren waɗannan ɗabi'u. In Allah ya kai mu karatu na gaba, insha Allah ta'ala, ma zo a fito da shi dan dai a tunasar da mutane waɗannan abubuwan. Allah ya taimaka. Na'am, sai mu ci gaba da karatu dangane da alfirasa. To sai malam yake cewa, وقد علق ابن القيم على هذا الحديث بقوله. Ibn al-Qayyim da ya kawo wannan hadisi sai ya ta'aliki da cewa, wa hadhihi al-firasa, wannan firasa da ta zo a cikin hadisin nan, nasha'at lahu min qurbihi min Allah. To kaga yanzu kenan kamar yadda kuka faɗi, kenan yana nuna Ibn al-Qayyim ta'rifin nashi ya ciro shi kai tsaye daga hadisin ne. Domin gashi sai zo yana sharhin hadisin cewa da aka ce ittaqu firasatal mu'min, ku guji firasar mu'mini, fa innahu yanzuru bi nurillah, sai ce to wannan firasar nasha'at lahu min qurbihi min Allah, ya same ta ne saboda kusancin shi da Allah. Fa innal qalba, domin ita zuciya, idza qaruba min Allah ta'ala inqata'at anhu mu'aradatu su'il mani'a min ma'rifati al-haqqi wa idrakihi. Saboda ita zuciya idan ta kusantu zuwa ga Allah, inqata'at anhu mu'aradatu su'i, to duk wani abu na sharri mummuna da zai kawo ya rinka karo da abin da ke cikin ta, almani'a, wanda za su hana min ma'rifatil haqqi wa idrakihi, na sanin gaskiya da gano ta, to sai ainihin zuciyar sai ta karo, ta yanke daga wannan abu, ya zama babu shi. Wato ku duba, idan zuciyar bawa ta kusanci Allah, to duk wani abu da ke karo da gaskiya sai ya kauce a zuciya, sai zuciyar ya zama ba abin da ke cikinta sai haske. To gano gaskiya da sanin gaskiya ba zai wa zuciyar wuya ba, saboda zuciyar ta kusanci Allah. To duk wani abu da ke kawar da sanin Allah, to sai Allah ya kawar da shi. Sai zuciyar ya zama kai tsaye tana fahimtar gaskiya, kai tsaye tana karɓan gaskiya, kai tsaye tana iya risko gaskiya, ma'ana koda daga nesa ne. Wa kana talaqqihi min mishkatin qariba min Allah, dan haka sai zama ita zuciyar tana samo haskenta ne daga wata fitila wadda take da kusanci ga Allah, bi hasabi qurbihi minhu, da gwargwadon kusancin shi bawan ga Allah. Wa adaa lahu nur, kuma ainihin shi wannan bawa, ku kiyaye, sai Allah ya rinka haskaka mishi bi qadari qurbihi, da gwargwadon kusancin shi ga Allah. Fara'a fi zalika nur, dan haka sai bawan ya rinka ganin haske, ma lam yarahul ba'id, wanda ke nesa da Allah baya gani, shi ko saboda yana kusa da Allah fa sai ya rinka gani. To bari ka ji, kusanci da Allah ko wallahi tallahi ba babban riga bace da dogon carbi, kakka yaudaru. Kusanci ga Allah matakin farko shine yadda da Allah. Mataki na biyu, nisantar duk abin da Allah ya kyamata. Domin in kana shirka, in kana bid'a, in kana fasikci, in kana fajirci, idan kana zalunci, kana ma'asi da saɓon Allah, to kullum kana ƙara nisantar Allah ne. To Allah Maɗaukakin sarki shi kanshi nuru ne, Allahu nuru samawati wal ard. To duk sanda ka kusanci haske, sai haske ya same ka. To duk sanda ka nisanci haske, sai duhu ya matso kusa da kai. Na haka ku fahimci abin da malam yake cewa. Wal mahjub, haka nan wanda ke nesa da Allah ba zai ga abin da na kusa da Allah yake gani ko? To haka wal mahjub, wanda kuma Allah ya kare shi. Akwai wanda shi ba ba'idu ba ne, shi mahjubu ne. Wato Allah ya sa mai shamaki gaba ɗaya ma baya ganin inda Allah yake, baya ganin hasken Allah. Wallahu alam, yayi wannan ya zama baƙin kafiri ko mummunan ɗan bid'a ko tantirin azzalumi. Shi ne zai zama mahjubun an nurillah, gaba ɗaya Allah ya saki labule tsakanin shi da shi. To amma ba'idun an nurillah, shi wannan yana nan a musulmi, sai dai sakacin shi ya sa yayi nisa. Na daga cikin kurbi zuwa ga Allah ko, kakka rinka zama da mutanen banza, kar kai abota da mutumin banza. Na daga cikin neman kurbi zuwa ga Allah ko, Duk anguwar da take 'yan iska ne, ka tashi. Duk gidan da yake mutanen banza ne, kar ka zauna. Duk inda kasuwar mutanen banza take, kar ka je kai mu'amala da su. Wannan na daga abin da zai taimaka maka wajen ka kusanci Allah. Don haka duk wani wanda ka san mutumin banza ne, to nisance shi. To da gwargwadon nisanta shi, to da gwargwadon yadda zaka ga ka nisanci sabon Allah. Saboda mutumin banza ne zai zauna a gaban ka yana sabon Allah bai damu ba. Tun kana damuwa, kana damuwa, kana damuwa, shikenan sai ga ka daina damuwa. Kwatankwacin yarinya mai mutunci za a yi mata auren dole ba ta so. In ta gudu gidan karuwai da hijabinta take zuwa. To tana zuwa sai ta same su tika-tika, sun ci sun ƙoshi, kuma kowace ta sa matsatsun kaya. Sai kaga kuma ita a lokacin tana ɗan jin kunya saboda me? Sabon shiga ce, JJC ce. Sai su fuske hijabin, sai a ganta, a ke ana ɗaura zani ne, kaga shashasha. Sai a ce wance ya ɗauko mata kaya ta sa, wai yanzu nan ba kaya take saye da su ba. To sai ga tun tana jin kunya, tana jin kunya, sai ta daina ji. To me yasa waccan kunyar da ta zo da ita yau bayan wata ɗaya ba ta? Saboda ta zauna tare da mutanen banza. Allah sai ya ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. An fahimta jama'a? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi misali da zama kusa da makeri da zama kusa da mai sai da turare. Idan baka da kuɗin turare, kullum ka je shagon masu turare hira. In ka je ka zauna aka yi hira, bayan minti 10 ko ba su sa maka ba, tashi ka tafi. Ya ishe ka wannan yinin. Gobe ma ka koma, jibi ma ka koma, shikenan, ba sai ka sai turare ba. Haka nan idan ka je ka zauna wurin makeri, ko baka yi ziga zagi ba, dan lokaci kaɗan sai a ji kai ma ka fara ƙarin wuta. Haka abin yake. Kwatancen Annabi sallallahu alaihi wa sallam kenan. Wa qassama al-firasata thalathata aqsamin. To kun ji sai Ibn al-Qayyim su ne masu bayani. Sai Ibn al-Qayyim ya kassama, ya raba firasa, ya ce kashi uku ce. Kun ga ita wannan firasa ɗin ko Turawa ma suna maganarta, amma sun suka zo magana ko ba sa maganar level 1 ɗinta don ba su sani ba. Ita ce alfirasatul imaniyya. In suka tashi sai su dube ta from the philosophical point of view, sai su ce ƙarfin zuciya, sai su fassara ta ƙarfin zuciya. Ba ƙarfin zuciya ba ne, imani. To amma ko kafiri yana da ƙarfin imani akan abin da ya imani da shi. To ita ce alfirasatul imaniya. Abin da kai imani da shi, sakamakon wannan imanin da kai da shi sai rinka zuwar maka. Bari in gaya muku, kun san cewa Kiristoci a Najeriya da suke cewa suna ganin Annabi Isa yana bayyana gare su, suna ganin Maryam, kun san a haƙiƙa ba ƙarya suke ba, sai dai ba Annabi Isa ba ne, ba Maryam ɗin ba ce, shaiɗanu ne. Wato saboda imanin da suke ganin sun yi da Annabi Isa a wannan yanayin, da imanin da suke da Maryamu a wannan yanayin, kawai yana cikin tafiya sai ka ji ya ce ya gan shi. Abin da ya faru kenan tsakanin Mary Magdalene da kuma ainihin wannan mutum Bulus. Suna cikin tafiya kawai sai ya ce, "Baki gan shi ba?" Sai ta ce, "Wa?" Sai ya ce, "Shi mana, Ruhi Mai Tsarki." Sai ya ce, "Gashi." Haka bayan kwana 2 shi kenan sai fara bayyana cewa yana cikin tafiya ne kawai sai ga Annabi Isa ya bayyana mishi a haske. Sai kafa shaida ya ce Mary ma tana wurin, wato Mary Magdalene. Sai ta ce a'a, tana wurin amma bata gani ba. Sai ce shi ya gani. To har yanzu a Najeriya ko suna da'awar, sai ce ya ga Annabi Isa, sai ce ya ga Maryam. Kar kai mamaki, shine 'yan ɗariƙa su ma suke ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wato yadda da cewa sai ka gan shi a Madabo, sai ka ga limami yana limanci a Kano, kawai sai ga ya dawo baya. Sai an idar da sallah sai ce ai mai abin ne zo ya karɓa, sai a ce shine Annabi ne zo ya karɓi sallar ya ci gaba. Kuma a kit zai ga dattijo ya zo da alkyabba da rawani, shi sai jawo baya sai a buɗa mai sahu. Sai ka ji an shiga gari ana murna cewa ai mu yau Mai abin ne mana limanci. Kuma wallahi da yake kwakwalensu sun yi imani ko a lokacin a Kano, wallahi tallahi ba wani inkari. Sai a ce eh, to Allah ya sa mu ma mu dace. Sai a ce don girman manzon Allah. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine Sidi Abdul Qadir da kanshi ya taɓa faɗin cewa yana zaune sai ji wai Allah na magana da shi, yana cewa ni ne Allah. Sai ce Allah wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi? Sai shiru. Sai sake cewa ni ne Allah. Sai ce Allah da ba abin bauta da gaskiya sai shi? Suka yi wannan so uku. Sai ce ikhsa aduwallah, watsi ya kai makiyin Allah. Sai tafi yana cewa Allah ya kuɓutar da kai da imaninka, da kai da Allah, na batar da mutane sun fi a ƙirga ta wannan hanyar. To irin wannan ne shine suke kira ya gan shi in a vision, kawai sai gan shi haka, ga gashi yana gani, ga mutum yana gani. Idan ka tafi kudanci za ka samu da yawa gashi nan, sai ga ta zama reverend sister ne saboda ta je ɗibo ruwa a kogi, tana tahowa sai ta ga Maryamu, shikenan sai Maryam ta ce mata blessing why, blessing why. To wai tana sa guntun suke, tana sa kaza, to shikenan sai ta ce wai ai an kira ta a gidan Allah ta zo ta yi hidima, sai ta zama sister, reverend sister. Wato ustazai ku rinka shiga cikin su kuna jin labarai hakan, ba haka ba wani abin su Ibn Taymiya sun zauna da su ne, sun mu'asharance su ne, sun mubasharanci zama da su. Shine sai kaga kana magana ne da abin da suke faɗi, sai ka gane malaman musulunci gaskiya suke faɗi. Amma kai sai kana nan kana kwatanta saboda kana rayuwa ne duniyar masu imani. Anna haza ya za haka ta yi tayu. Allah madaukakin sarki ke na malam.
A yanzu hatta su Kadiri, su irin wannan dai manya-manyan waliyan nasu. Za ka ji a nan Zaria cewa an gan shi a cikin jido.
Eh, aha, a cikin jido shine in a vision, haka suke cewa. Eh, har a wata. Eh. Duka ko a bango shine vision din, asalin vision din kenan dama. Ai dalilin da yasa ake cewa television, television, abin da yasa ake cewa tele me distance communicating from, wai ana turo maka hoto daga nesa kana gani, shine television, television. Ina ga a fata an gane vision din ana nufin gani. Eh, gani, ka gani gashi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Haka suke. Duk waɗannan abubuwan sun faru ne saboda raunin da'awar Ahlus sunna. Idan da'awar Ahlus sunna ta ƙarfi, yan bid'a ɓoye kansu suke. A kasuwar Sabon Gari da akwai wani shago zalla mutanen garin Zaria ne a ciki masu kwado da linzami. Jawahirul Ma'ani ya kai 30 a shagon, ba Qur'ani ko ɗaya, ba Buhari, ba Risala, Jawahirul Ma'ani ne zalla ya kai 30. Ana ce musu shagon malamai. Kwado da linzami suke. Daga ka shiga daidai daga police station ɗin nan haka, kana shiga ka kada hagu, ka sake kada haka, ga suna, ka je ka samu kibda kibda an aje su. Ana yin kururuwar izala sai aka nemi duk Jawahirul Ma'anin aka rasa. Ba wanda ya ce musu su kwashe, kuma har yau su din ne, amma babu wannan, sun ɓoye su. Ana yin kururuwa hayya alal izala. Ina fata an gane.
Hakan ma akwai wanda suka zo shiga wannan abu. Da yake sun san ɗan izala ne, ya ce ina abu. Suna gani, sai ya ce ai shi bai gani ba, suka ce ai ɗan izala baya.
Eh, ai dan izala kuma gaskiya ne, dan izala ba zai gani ba, ba zai gani ba, ba zai gani ba jama'a, ba zai gani ba, ba gani. Wato ko shedanu suna wasa da hankalin dan adam fiye da yadda kuke tunani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa nake ganin wani littafi na ainihin wato Ibn al-Jawzi, Talbisu Iblis, wannan da ainihin wato abin nan yake hazini shi, ya kamata a samu yanayi wanda za a karanta shi. Talbisu Iblis na Ibn al-Jawzi jama'a. To Ali Hassan ya zauna ya yi muntakan shi, ya ce al-muntaqan nafis min Talbisi Iblis. Wato wannan din yana da fa'ida saboda Talbisi Iblis abubuwan akwai tatsuniyoyi a wasu wuraren. To sai tsaya ya tace shi, ya waro abubuwan da suke da kima. Kaga wannan littafin ko Da ba za a karanta wa ahli sunna shi ba, da za a ɗauko wannan babin da ake magana vision ɗin nan ko a karanta ahli sunna shi kaɗai kawai, wallahi ya sai wayan musu da kai. To amma matsalolin game da nake cewa fa ba matsalolin 'yan ɗariƙa ba ne, mu ɗin ne da mun karantu, mu ne za mu tashi mu gaya wa duniyar waɗannan. Su kan ba su yi haka ba, to hakan ne ɗariƙan ma ai. Inda ba su yi hakan ba, ba 'yan ɗariƙan ba ne. Don haka hakan ɗin magana wai ka ji wani shehin ɗariƙa ya damu ya karantar da Bukhari ko Muslim ko tafsiri, shi ba wannan ya dame shi ba. Abin da ya dame shi, in ka zo sai ce dubi bangon nan, me ka gani? In ka ce shehi baka ga komai ba, sai ce je ka ka wanke idonka. Ka ce baka gani ba, sai a sa wani gardi ya dalla maka mari, a ce ka faɗi gaskiya, akwai abin da kake yi. Sai ka faɗi gaskiya, me kake? Akwai abin da zaka gani, za a nuna maka. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye.
Yawanci mutane, malam, na lura Masu ruƙuya.
Na.
Watan rashin karantuwa aƙida da tauhidi, su ma aljanu na musu malam.
Ai ƙwarai da gaske.
Yawanci.
Ai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Masu ruƙuya lallai sai sun lura su ma. In ba haka ba shedanu za su yi ta muku abubuwa wallahi. Zai zo maka a bacci. Eh, sai zo maka a bacci, sai faɗi wata magana, sai ruɗa kwakwalwarka. Ba za ka ɗauki maganar da ya faɗi maka ka auna ta a sikeli ba. Kai ne kake bacci ka manta da abin. Shi ya ga za ka raba shi da inda yake cin abinci? Duk yadda zai makirci zai iya yin makirci. Ina fata an gane. To sai an yi a hankali ƙwarai da gaske. Shi yasa akwai wani littafi da mashhur daga baya ne ya sake tara maganganun Ibnu Taymiyya, waɗanda waɗannan maganganu yana da kyau ka same su don ka san aljanu haƙiƙanin sani. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To malam da yake cewa wa qassama al-firasata thalathata aqsami, Ibn al-Qayyim ya kasafta firasa kashi uku, wato tana da matakai uku ko kashi uku. Al'ula al-firasatu al-imaniyya wa hiya allati sabaqat al-isharatu ilayha. Kashi na farko shine firasa ta imani, ita ce aka gabatar da nuni akai. Mun yi nuni dangane da firasa ta imani, ita ce wadda mumini saboda ƙarfin imani Allah yakan haskaka mishi, yakan iya gano abu. Asaniya, nau'i na biyu na firasa, firasatur riyada, firasa ta horon jiki da yunwa, wal ju' da yunwa. An gane? Wato an kira ta firasatur riyada ne, motsa jiki. Za a ce ka zauna kai ta haka, kai ta haka, ka yi awa 2 kana yin haka, kana ɗaga kanka, sai a ce me ka gani? Abin da ka gani sai ka faɗa, sai a ce firasa ce. Alfirasa arriyadiyya kenan, ta 'yan ɗariƙa kenan da 'yan shi'a. An fahimta? Asalinta daga Yahudu suke. Yahudawa in suka je inda suke kira Haikalu Dawud, wato wai wani wuri ne, wani dutse na Annabi Dawuda, wani ɗan dutse ne, ɗan wani farin dutse ne a ƙaryar su fa, wai na Annabi Dawuda. Har yanzu zaka ga sai ga sun sa wannan 'yan hula, 'yan koko wannan haka, ana nuna su a talabijin, sai ga ya tsaya yana haka, yana haka, yana haka, yana ta girgiza kai, yana ta girgiza kai, da ya buɗe ido to duk abin da ya faɗi to firasa ce. Firasa ar-riyadiyya kenan. Kiristoci suna yin haka. Za ga zai fara God shall kaza, God shall kaza, God shall kaza, God shall kaza, tun ana amen sai ka ja fara. To da abin da ya faɗa shi kenan, sai ce God revealed to me. Mu muna zuwa coci ne jama'a, muna zuwa coci ne, da haka muna faɗi ne direct. Wallahi jama'a, muna zuwa coci ne mu shiga service sosai da Bible ɗinmu mu zauna. Yau ba hayaniya ba ce, in baka je ka gano ba me zaka karar? Allah ya kiyaye. Wato wani aboki na ne ya ji labarin nakan yi haka, shi ma sai so ya gwada haka a garin su. To jikin shi shi bai responding ba. Da ya je ana yin wani abu haka, in aka yi to in an yi bai san me za a yi ba. Da ga sai aka yi clear shi, sai ba a yarda da shi ba. Aka je da shi wani ɗaki aka sai ce a shi musulmi ne, wani abokin shi ne ya gayyace shi, shine ya zo ya je aka ce to ai ka gani ba ya koya maka yadda ake yi. Ko kun fahimta? Dole ne ka san techniques din tukuna. Akwai abubuwan da an yi za ka yi haka, akwai abubuwa waɗanda in an yi shine za ka yi symbolizing kai ma ɗan cikin gida ne. To shi da ya zo An yi mishi wani abu haka ya sai aka ga yana tsaye ƙiƙam. Aka sake yi, kai, sai aka ce ya koma gefe guda, kuma gashi da gemu. To Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To malam yake cewa firasa din nau'i ta biyu ce firasatul riyada wal ju'u, da yunwa. Akwai wadda take ta motsa jiki ce, mutum a sashe ta motsa jiki. Wannan firasatul riyada ko ita ce wannan shehi Alkahira dan Nijar din na abin nan, Shehu Musa Alkahira na Nijar yake cewa ka tasa kwangiri, kwano wanda ba komai, ka kwana 40 kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kar ka ci, kar ka sha, kar kai komai kwana 40. Yace zaka ga Allah. In baka gani ba ka zo ka ce uwa ta shege ta haife ni. To kai kwana 40 ko awa 40 ne ka zauna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ya ce zaka ga Allah a cikin kwana. Yunwa in ta yi wani zane a idon ka haka ba sai ka ga abubuwa ba, shikenan. Yunwa lafiya ce? Eh, yunwa ba lafiya ba ce. An fahimta jama'a? To ita ce waljiyo da yunwa, wasahar da hana ido bacci, wattakhalli da kuma keɓewa, ka tafi daji, ka tafi bayan gari, kun ji ɗaya? Ko kuma ka shiga wani lungu, ko ka je ka shiga wani duhu, shine takhalli, ka keɓe dai a wuri wanda ba kowa sai kai. To ai dole ne abubuwa su ta zo maka. Ko kun fahimta? Kuma ina son ku gane daga cikin ɗabi'un shaiɗanu ko akwai shaiɗanun da suke fitowa ko kuma a turo su yawon neman wanda ya keɓe kawai. Wanda ya keɓe kawai sai su fara nazari da dirasa a kan shi, me ya keɓe yake so, me yake so ya achieving. Daga haka sai su fara mishi wahayi, su fara kimsa mai ra'ayoyi. Shi yasa sharri ne ka je kullum ka kulla kanka a ɗaki, ba nazari kake ba, ba karatu kake ba, kawai kana zaune. Ko kowannen ku ya bani shaida, kana zaune zuciyarka da wahala ta tuno maka ka je kai alheri. Da ka yunkura sai ka ji duk abin da za ta yunkura maka sharri ne. Irin waɗannan shaidanu da za su zo, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Ina fata an gane. To yunwa, hana ido bacci, sannan sai ne takhalli, keɓewa. Sai a ce mutum ya shiga khalwa. Jama'a, shiga khalwa bid'a ce ba sunna ba. Kar kai hujja da cewa ai annabi yana yin khalwa. Na'am, yayi ne kafin a aiko shi a matsayin manzo. Don haka ba ibada ba ce gare mu. An bautar da mu ne mu yi abin da annabi ya yi daga sanda aka aiko shi zuwa lokacin da wahayi ya ƙare. Amma abubuwan da annabi ya yi kafin wannan lokacin, gare shi ba za a kira su bid'a ba, ba za a kira su kafirci ba, amma gare mu ba su zama shari'a ba. Don haka ku kiyaye. Don har yanzu sai ka ga malami mai ruƙuya wai sai a ce abu yayi abu, wai zai shiga khalwa saboda zai musu roƙon Allah game da waɗannan aljanu, tun da an yi an yi su fita sun yi. Wannan ba daidai ba ne. To haka at-takhalli. To sannan as-sahar, ku duba hana ido bacci jama'a. A ce kai wata 3 ba kai bacci ba, tsakani da Allah ran da aka ce kai jawabi akan wani, me kake jin zaka faɗi? To sai a ce duk abin da ka faɗi to wannan ma firasa ce. To waɗannan firasa ita ce 'yan ɗariƙo da 'yan shi'a suke yi, kuma sun samo asalinta ne daga Kiristoci da Yahudawa. Ina son ku gane wannan. Za ka ji 'yan shi'a sai a ce an yi firasa an gano wane ba zai cika da imani ba. Me yasa? Saboda yana zagin shehunan shi'a. Me yasa? Saboda yana kafirta su. To ta yaya a wani ne zai zauna da yunwa? Wa qala, sai Ibn al-Qayyim ya ce inna an-nafsa idza tajarradat anil awaiq, fa inna an-nafsa idza tajarradat anil awaiq sara laha min al-firasati wal kashf bihasabi tajarrudiha. Sai ce domin zuciyar dan adam idza tajarradat anil awaiq, idan ta tsiraitu ta kubutu daga duk wani abu da zai hana ta tunani, sara laha min al-firasati wal kashaf, sai ta waye gari tana da hasashe da kuma samun wani buɗi bi hasabi tajarrudiha, da gwargwadon yadda ta ware din. Da haka zaka ga in za su yi irin wannan khalwar, Sai a samu wuri wanda yake da daddare sai a ce ba za a kunna fitila ba. Sai ka je ka samu mutum shi kaɗai a duhun ɗaki ya yi shiru haka, wai yana so ne ya samu tsantsar tajarrudi, domin haske ma zai rinka fassara maka, kalli fankan nan, kalli wutan nan, to sai wani abu ya rinka shiga tunaninka. To ya zama babu hasken ma, idan ma in ya buɗe ba zai ga wani abu ba, sai zama zuciyarka ta samu tsantsar tajarrudi, ita kaɗai ce. Wa zakara Ibn al-Qayyim, ya ambaci cewa anna hadha al-qisma, irin wannan nau'in na nawa kenan? Na biyu ko? Mushtarakun bainal kafiri wal mu'min, abin tarayya ne tsakanin mumini da kafiri. Wa hiya laysat dalilan ala imanin aw wilaya, don haka irin wannan ba dalili ne akan imani ko kuma walittaka ba. Kar a ga mutum saboda yunwa ya yi wata firasa a ce wilaya ce ko imani. Kafiri ma in ya ɗauki wannan ɗabi'ar, ko kafiri ne ya ɗauki wannan ɗabi'ar, da yunwa zai iya yi. Haka ko mumini ma ya ɗauki wannan ɗabi'ar, da yunwa zai iya yi. An fahimta jama'a? Yunwa in te yunwa, wani lokacin sai ka ji gaba ɗaya ɗan adam yana neman ya zautu. To duk maganganun da zai, sai ka ga ba cikin hayyacin shi yake ba. Bacci idan ya damu ɗan adam, maganganun da zai rinka faɗi, to sai ka tabbatar da cewa akwai matsala tattare da shi. To a nan kawai karo da ɗabi'a shi yake kawo wannan, ta hana idon ka bacci. Sai a ce ka zauna wata 3 ba wanka ba wanki, kada ka taɓa ruwa, ba alwala, ba wanka ba wanki tsawon wata 3. Sai a ce to bayan wata 3 ɗin nan ka zo ka fara maganganu, ka fara kaza. Duk wata kwarkwata da kuma da kuɗin cizo da fiti-fiti da wani guntun kyankyaso yana jikin kwalar wandonka, yana cizonka kuma, saboda dauɗa ta haɗu a jikinka har kyankyason da ke jikinka ya kasa bambance ina ne naman jikinka ina ne. Don haka din da ya tashi cizo yake. Ka gaya mini, mutumin da ya samu kanshi a irin wannan, waɗanne irin maganganu ne ba zai ba? To amma in sai ka ji an ce laghzatun min alghazi sufiyya, ai maganganun sufaye ne. Malam yake cewa as-salisa, nau'i na uku, firasa khalqiyya, firasa ta halitta. Wa hiya allati yastadillu bil khalqi ala al khuluq, ita ce ake amfani da halittar mutum sai a fassara wata ɗabi'ar shi. Ai amfani da halittar shi sai a fassara ɗabi'a. Misali, duk inda aka ga gajeren mutum sai a ɗauka yana da ƙarfin tsiya, sai a ce gajeren ƙusar yaƙi. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. To yanzu menene yake nuna gajere? Saboda yana kusa da ƙasa. In aka turza aka turza, ko kun fahimta? To dogo ko da ka ɗiba shi kenan sai sama ta rinjayi ƙasa. Ko kun fahimta? Ko kun gane wannan jama'a? Sannan sai a dubi dogon mutum. To dogon mutum zai zama yana da dogon inji, yana da dogon ciki, sai ga an ce zauren yunwa. Eh, dogo zauren yunwa, saboda ba abinci kaɗan ne yake isa shi ba. To da waɗannan abubuwan kun ga halitta ce ko? Sai a yi ishara zuwa ga me? Zuwa ga ɗabi'a. Shine ce wahiyar lati yastadillu bil khalqi ala al khuluq. Akan kafa hujja da yadda halittar mutum take sai a iya gano ɗabi'ar shi. Shine fa suke yi. Kai, wato da ba mu karatun zaure ba da sun cuce mu wallahi. Kun ga wannan littafin da ake karanta na Qurratul Aini ɗin nan, in ka je ka karanta shi hannun miyagun malaman nan, sharri ne. Qurratul Aini ba kai dan izala, akwai Qurratul Aini na masu tauhidi, ba shi ba. Qurratul Aini wannan wani dan littafi ne dan mitsili, wato mace in dai ka kalle ta ko to zaka fassara yadda take. Wadda take da ƙaramin baki ga yadda take, wadda take da babban baki ga yadda take, wadda take da bangwalelan hanci, wadda take da dogon hanci, wadda haka. Littafi ne jama'a na karuwai, amma kuma malamai ne ke karantar da shi saboda sharri. Da zaran mace ta taho ko zai iya gane wace iri ce. Baka jin ƙala rawi da yake shi kanshi ɗan takife ne, ya ce wani zai yi aure ya zo neman shawara wurin shi, ya ce sai buɗe mishi, sai dai ce wannan littafin kana karanta shi ba za ka samu rahama ba, amma kuma shi yana karanta abin shi. Wani shaidanin littafi ne jama'a, muna nan da kwafin sa nan, Mu ɗin da yake mu ma duk tattaruwa muke. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. Wato za a dubi halittar mutum ne jama'a, sai a iya ƙoƙarin gano wata ɗabi'a. Na hau qaulihim, kamar zaka ji sun ce man kana kasiran lahmil fakhizaini, wanda yake da ko al-khaddaini, man kana kasira lahmil khaddaini fa huwa ghalidhu at-tab'i, wanda duk yake da manya-manyan kumatu, duk wanda ka gan shi da suku-sukun kumatu, to za a gan shi ghalizal tabi'i, za ga yana da yawan fushi, yana da yawan ɓacin rai. Da an abin da so ga ya kumbura, dama a kumburin yake. Ko kun fahimta? Yawa. Wa man kana unuquhu qasiran jiddan, suka ce duk wanda ka ga yana da gajeren wuya kut, fa huwa zu makrin, to mugu ne, yana da makir. Malamai manya. Wani hau zalika da makamantan haka. Ina fata an gane. Ga shi dai malam ya ce unzur Madarijis Salikina, ka duba littafin Madarijis Salikina da littafin Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim da sharhin Aqidatu Tahawiyya da fatawa ta Ibn Taymiyyah da Ar-Risalatu al-Qushayriyya da kuma Jami'ul Usul na ainihin An-Naqshbandi da kuma littafin tafsirin Tabari da tafsirin Ibn Kathir da kuma An-Nihayatu fi Gharib al-Hadith da kuma littafin Lisan al-Arab da kuma littafin ainihin Al-Firasa wallafar al-Imam Razi. Ina fata an gane. To haka fa malamai suka yi waɗannan maganganu a cikin wannan ta'liqin ma na ainihin wato abin nan me yake da suna na Hamawiyya, wanda wannan ainihin wato malami yayi, Ahmad ibn Ali ibn Musanna. Gashi shi ma sai da ya ɗibo maganganu shigen ire-iren waɗannan maganganun. Ina fata an gane. Amma lallai in dai kuka samu littafin Aqidatu Tahawiyya, wanda na san galibi mutane suna da shi, to zai taimaka ƙwarai da gaske, zaka fahimci abubuwa masu ainihin yawa. Bari ka ji daga cikin misalan da shi kuma wannan din shi ma ya kawo. Wa firasa khalqiyya wa hiya allati sannafa fiha al-atibba wa ghayruhum. In ka ji likitoci da philosophers da psychologists suna magana akan firasa, galibi irin wannan suke magana. Wastadallu bil khalqi ala al khuluq lima bainahuma min al irtibat alladhi iqtadathu hikmatullah, saboda hikima Allah ce ta hukunta tsakanin halitta da ɗabi'a akwai alaka. Halitta jikinka tana fassara wasu ɗabi'u. Kalistidlal bi sigharir ra'si al-kharij an al'ada ala sighar al-aqal. Idan ga mutum da ɗan mutsilin kai wanda ya saba mutsilin kai irin na ɗabi'a, sai a ce to haka hankalin shi ma zai zama ƙarami ne. Wa bi kibrihi ala kibrihi. Sannan in kuma yana da babban kai, sai a ce to dalili ne akan yana da babban kwanya. Da haka za ka ga galibi masu rugujejen kai, sai ka gansu galibi sai ga suna da fahimtar karatu. An fahimta? Wa si'ati sadri ala si'ati khulq. Duk wanda ka gan shi da babban ƙirji, shi kuma sai ga bai da rowa, saboda dama kuncin ƙirji gashi sai ke cewa wa bidiki ala biki, kuncin ƙirji shine ke kawo rowa. Wato dama kyautar daga zuci ne, to ƙirjin a kuntace yake, to kullum yana tsoron zai talauce ne, dan haka sai gan shi da rowa, yana da ganin kyashi. Wa bi jumudil ainaini wa kalami nazirhima ala baladati sahibihima. Sannan suka ce ga mutum da ɗan idanuwa busassu kyau ɗin nan haka, to zaka ga irin wannan mutum yana da gidadanci. Wa da'fi hararati qalbihi, sannan kuma zaka ga yana da raunin fahimta a zuci, wani hau zalika da makamantan haka. Maganganu ne da ina fatan ku je ku samu littafin At-Tibbun Nabawi, jama'a. To wannan ko firasa ce, firasa ce, amma firasa ce wace iri? Irin ta ce ga ta, ita ce alfirasa alkhalqiyya allati yustadallu bil khalqi ala al khuluq. Sai mutum sai zo sai maka wauta, sai ka ce ai yaro na ba ku gan shi ba, dogo, dama dogo na da hankali ne. Misali, kun ga mutane suna duba tsawo, to in tsawo ya yawa to sai mutum ya rasa hankali, saboda ne kan da zai tsaya ya tunani yana can sama, yana balau-balau. Shi ne kawai fikiran mutane ba ka duba yana can sama, don haka duk abin da yake ƙasa nan da ya kamata ya lura bai lura ba.
Eh, haka sai ce dogo da hankali dace ne. Wato kamar in aka sami dogo yana da hankali, to tsautsayi ne ba ya faru aka yi dace kawai. Amma ko kun fahimta jama'a? To ire-iren waɗannan ɗabi'u ne na mutane ake dubawa, sai ka ga ina ga mutum kuma ɗan ƙarami, sai a ce ai dole ɗan ƙaramin mutum ya cika masifa. Eh, ya cika masifa, ɗan kyau-kyau ya cika masifa. To in kuma gan shi rushe shi, ya ga dama wannan ne zai iya, ba abin da zai iya, dama ka gina bata shiga ba. A gane ko? Wani rushe shi ne da wani ɗan ƙarami ya ce matson tsiyaye tsiyaye ka. Ai ana wurin kamar wata leda ce aka zuba mata ruwa. To duk wannan dai, wato wai ina son ku gane yadda firasar mutane take ne. To in kuka dubi wannan firasa, ko akwai ta da yawa cikin mutanenmu, wato kawai su dubi halittun mutane. Ba dubi farin mutum bai cika lafiya ba, farin komo, mutumin da yake fari ne, sai ce bai cika lafiya ba. Saboda haka idan mutanenmu suka tafi aikin hajji, kullum da ya ga wani fari ta kwamta kwamta, ya san bai cika lafiya ba, fari fari bai cika lafiya ba. Ina fata an gane. To su kuma suka ga baki ko wani abu ne, sai ka ji ya ce zo ka ɗauka, saboda in ya ga baki to shi kuma ya ga ginin Allah. Ko kun fahimta jama'a? Shine wani mun je hajji ne, wato ta jihar Kebbi. To ka san Basakwace ya iya magana mala. Wani Balarabe ne sai ya mishi magana, to ya dan kyamace shi haka, ya matsa jikin sai ya kyamace shi. To ya iya larabci shi wannan bakin, sai ya tsogali Balaraban da magana, sai Balaraban yana nuna kyamar shi. To shi kuma sai ya ce wa Balaraban, to ka duba, kaga jikina baki ne shi yasa kake kyamata, to dubi Ka'aba. Wato kaga duk irin wasu istidlalat ne. Wato dai a takaice kawai abin da muke so ka gane a darasin nan, akwai firasa wadda ƙarfin imani ke sa ka yi ta. An gane jama'a? Akwai firasa wadda ainihin take faruwa saboda ne ka azabtar da jikinka da yunwa ko da wahala. To ya danganci wahala kowace iri. An fahimta? Akwai kuma firasa wadda mutane suke yin ta saboda sun dubi halittar wani, to sai a ce kaza game da ɗabi'un shi. Jama'a kun gane? Wallahu alam. Na'am. Wa alaikum salam.
Kamar sunan jasatin da aka kawo guda uku.
Na'am.
To a can baya an yi magana game da ihana kuma.
Eh.
Kenan a cikin ta ba za mu iya fahimtar ta biyu ita ce ake samun ihana a cikin ta ba?
A'a, za mu zo mu tattauna magana dangane da ainihin irin waɗannan nau'uka na firasa dangane da abin da ya shafi kafirai da 'yan bid'a da sauransu. A lokacin ne zaka ga nau'in na ihana din ya bayyana daga cikinsu. Amma hatta ta farkon, ba mun ce imani ba, ƙarfin imani da wani abu ko ba da Allah ba yana sa mutum ya wata firasa akan abu. To amma mu nan muna magana ƙarfin imani da Allah ne. Na malam. Na'am.
Yana yiwuwa mutum ya kanshi a bisa fasarar
Sosai kuwa, mutum zai iya wa kanshi firasa ƙwarai da gaske. Mutum zai iya hasashen cewa ni ɗin nan ina hasashen nan gaba zan zama kaza, ko ni ɗin nan ina hasashen kaza zai faru gare ni. Kwarai da gaske mutum yana iya wa kanshi. Masu duk firasa ce, ai ya danganci me ya taimake shi ya haka. Sai Allah ya kai mu gobe, ina so zan dan zo in ƙara dan tattake mana wuri akan matsala a taƙaice dai insha Allah ta'ala, saboda wannan matsala tana da hadari don matsala ce ta gaibu. Shi yasa kaka cika yawan magana akai sai abin da ka ji malamai sun faɗi. Za mu saurara nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.